To ita wannan idan ka yi ta, Annabi cewa yayi, bari maimaita ta yadda ya faɗa: La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in. Annabi ya ce idan kai wannan lokacin shigarka kasuwa, za a dubi zunubanka guda miliyan 1, za a ce an watsar da su gefe. Za a nemi manya-manyan lada masu girma guda miliyan 1, za a antaya ma a cikin akawun ɗinka. Amma fa a cikin wannan addu'ar ba abin da ka roƙi Allah, baka ce Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza ba. Wasa Allah kai kawai. Ka ce la ilaha illallahu, babu abin bauta da gaskiya sai waye? Sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. An gane ko? Lahul mulku, mulki na waye? Na Allah ne. Walahul hamdu, godiya ta waye? Ta Allah ne. Sai ka ce me? Yuhyi wa yumitu, Allah shi ke kashewa, shi kuma ke menene? Rayawa. Sai ka ce wa huwa hayyun, shi rayayye ne, la ya mutu, baya mutuwa. Sai ka ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi akan komai mai iko ne. Biyadihi alkhair, sorry, na'am, biyadihi alkhair, alheri gaba ɗaya tabbata a hannun Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Wannan kalmar da duk ka faɗa, mai ka roƙa a gurin Allah cewa Allah ban kaza? Babu. Wasa Allah kai ka kamba sha'anin shi. Sai Allah ya ce to an kankare ma zunubai guda miliyan, an baka lada guda miliyan 1. To sirrin samun abin hannun Allah shine wasa Allah da kamba sha'aninsa. Ba yawan Allahumma kaza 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 ba, ita ma ba laifi a yi Allahummomin nan duk kai ta yin su, amma babban sirrin samun biyan buƙatar a gurin Allah shine wasa Allah da kamba sha'aninsa. In za ma kai sauran addu'o'i ka yi, amma dai ka dinga yawan wannan. Akwai wani bawan Allah da na sani, shi ba kasuwa yake shiga ba saye da sayarwa, amma saboda falalar wannan addu'ar, kullum gari ya waye idan ya fita, kafin ya tafi ofis sai ya je kasuwa. Kawai ya shiga ya karanta wannan addu'ar, na fata a fahimta, sai ya fito sai ya wuce ofis. Kana nan kana ta zangayi a gari, ya samu lada miliyan 1. Jama'a, kuna fahimtar magana? Ai na faɗa muku na ce bagidaje a abin nan a rayuwa shine bagidajen addini. Duk gidadancinka a rayuwa, matuƙar baka gidadance a addini ba, wallahi kai wayayye ne. Matuƙar kuma ka gidadance a addini, duk wayewarka, duk sanin ya kamata ka, kai shugaban gidadawan anguwarku da garinku da jiharku ne gaba ɗaya. To wayo na asali shine wayo a sunnar Annabi Muhammadu. Amma ka iya shiga, ka iya fita, ka iya kaiwa, ka iya komowa, ka iya hira, ka iya taɗi, ka iya musu da kaye a magana, duk ka iya wannan, wallahi in baka waye a sunnar Manzon Allah ba, kai gaula ne. Ba ku yadda ba? To Allah ba mu ikon kiyayewa. To wannan shine. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi wannan subhana rabbiyal a'la a sau uku, subhana rabbiyal azim sau uku. A wannan hadisin kuma na Uqbatu dan Amir yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sau uku. To gaskiyar magana, kalmar wa bihamdihi, Allah ya saka da alheri, amma sunnar manzo Allah ba ta tabbatar da shi ba kalmar.